Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Abokan Shaiɗan, feji na biyu. Suhaib shi tun da ya ganta ya yi suman zaune. Tuni ya shagalta da kallonta yana kisima yadda za su yi rayuwa da ita. Bai dawo hayyacinsa ba har sai da ya ji ihu da kururuwarta ya cika mashi kunnen shi tana neman ɗauki. Ko da ya fita sai ganin ya yi wayannan samarin su uku sun ɗauke ta sun nufi motarsu. Za su saka ta, dakatar da su ya yi ya ce, "Kai ku dakata," ya faɗa cikin ƙaraji wanda ya sa duk suka tsaya suka jiyo. Ɗaya ya ce, "Jabir, bari na ji da shiya." Ƙarasowa ya yi zai kai masu Suhaib noshi, kawai sai ji suka yi an faɗi yib. Jabir ya ce, "Na san halin Jafar, ba dai zafin nama ba wajen zubar da maza." Bai kai ƙarshe ba ya ji an danko wuyansa, aka haɗa fuskar Jabir da ƙofar motar, nan ya faɗi a some. Mugu kuma tun da ya ga yadda aka zubar da Jafar ya ari na kare. Suhaib ya ce mata, "Taso," ya miƙa mata hannu. Bata kama hannun shi ba sai dai ta yi ƙoƙarin tashi da kanta. Miƙewa ta yi tsaye, "Sannu ko, fatan ba abin da ya same ki." "Babu komai," ta faɗa tana wucewa ta gaban shi. "Ɗan jira na raka ki don Allah." "Ba komai, na gode, bari na tafi. Don Allah ya sunanki?" Ya faɗa yana mai daidaita tsayuwarsa a dab da ita. Ta ɗan ja baya ta ce, "Sunana Minal." A taƙaice. Ya ce, "Don Allah ki bani damar na raka ki don ban yarda da unguwar nan ba, idan babu damuwa." Ta ce, "To babu matsala, mu je." Ya ce, "A'a, ba zai yiwu na tafi a kafa ba, idan babu damuwa ga motata, don Allah ki shiga mu ƙarasa." Bata ce komai ba, ta dai tsaya. Hakan yasa da sauri ya faɗa mota, nan take sai gashi a gabanta ya faka, ya fito ya buɗe ɓangaren mai zaman banza ya ce mata, "Bismillah don Allah." Shiga ta yi, ya rufe, ya shiga ta da mota suka fara tafiya. Jin shirin ya yi yawa ya ce mata, "Sunana Suhaib." "Malam Suhaib, na gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi." Ya ce, "Amin. Wai ya aka har ta kai ga sun ɗauke ki?" Minal ta ce, "Kawai ina fitowa na ga ɗayansu a tsaye." Ya ce, "Dama ke na biyo. Da haka mu je cikin sauƙi ki shiga mota." Ni kuma na watsa mashi harara. Na raɓa ta gaban shi zan wuce. Ya ce, "Ke, kiji ne ko ke kurma ce? Na ce ki wuce ki shiga mota." Kallon shi na yi na ce, "To fa, a matsayinka nawa, ubana ko mijina?" "Ke malama, ki shiga alalama ko kuma na saka ki da kaina da ƙarfin tsiya." Nan na fara tafiya na raɓa ta gefensa ina ƙoƙarin wucewa, kawai ya janyo min hijabi. Aiko na jiyo na wanka mashi mari. Zan fara magana na ji an watsa min wani mahaukacin mari sai da na ƙwalla wata irin ƙara. Kawai ɗaya ya ɗauke ni ya fara tafiya da ni, a nan na ci gaba da ihun neman taimako. Muna isa dab da motar su na ji muryarka. "Ayya," Suhaiba ya faɗa, "yanzu dai wace unguwa kike?" "Samaru cikin kwatas," ta faɗa. Murmushi Suhaiba ya ce, "Ai unguwar mu ce." Nan ya taka mota yana kunna waƙar Hamisu Breaker mai suna Ke Ɗaya. Yana bin waƙar kamar haka. Ni da ke ɗaya na saba, in babu ke ba zan kai ba, ke ɗaya, ke ɗaya. Suna shiga eriyar ya ce, "To na zo inda na sani, yanzu tuƙi ya dawo hannunki." Ta ce, "Kamar ya, ni ban iya mota ba." "Ha ha ha, ba tuƙin mota nake nufi ba, ma'ana za ki nuna min gidan naku." "Ok," ta ce, "ba nisa, ƙarshen wannan layin ne, gida mai namba 14." "A'a, gidan Badamasi Uba ne, yana ba da hayansa ne." "Eh haka ne, da yake na zo neman aiki ne, shi ne na kama gidan don ba na son zama a hotel." "Ok, gaskiya baya da mutunci akan kuɗi, idan ba za ki damu ba, zan kai ki ɗaya daga cikin gidajena ki zauna." "Ka yi haƙuri, na gode." "Ba zancen haƙuri a nan, don na gama magana, yanzu haka a can zan kai ki. Idan kin tashi sai ki kwaso kayanki ki dawo." A lokacin ya zo dab da wani matsakaicin gida ya fito, ya kewaya ta gefenta ya ce ta fito su shiga. Kallonsa ta yi ta ce, "To fa, wannan ƙarfa-ƙarfa haka na kana son cilasta ni." "Ba zancen cilastawa ba ne, na yi hakan ne don cika ladata ta taimakonki, da haka fito mu je kawai." A hankali ta fito da kafafuwanta suka nufi gidan. Wow, ta ganin kayan da aka saka wa gidan. Da ka shiga katafaren falo ne ya ji manyan kujeri. "Bismillah ki zauna, bari na sama mana abin da za mu ci. Da yunwa nake ji kamar babu hanji a cikina." Dariya ya so bata ta yi murmushi. "Wow," ya faɗa ganin gefen kumatunta ya loɓa kaɗan ya ce, "Please ki maimaita don Allah." Cewa ta yi, "Me zan maimaita? Wannan ƙayataccen murmushin naki." Ɗago kai ta yi ta kalle shi. Ta sake murmushin, aiji ya yi kafafuwansa na shirin kasa ɗaukar shi. Nan fa ya yi suman tsaye.
Don sai yanzu fararen idanuwanta da hasken haƙoranta suka bayyana mai tarau. Wow! Allah ya halitta a nan, godiya ta tabbata ga mahaliccinmu gwanin iya tsari da sura, wallahi ke kyakkyawa ce ta gaban kwatance. Sunkuyar da kanta ta yi tana kallon yatsun hannayenta, ta ce, "Ko dai na zo na haɗa na kai kamar ba yunwa kake ji ba." Ina, wallahi yunwata ta tafi, kin kore ta da wannan murmushin. Ina ma a ce na same shi na iya tsawon rayuwata, da wallahi na ba da raina ga mamallakin wannan murmushin. Murmushinki kaɗai yakan iya zautar da duk mai kallonsa. Fatan wannan haɗuwa tamu babu rabuwa a cikinta. Kofi kawai ya haɗo masu suka fara sha. A nan ya ce, "Da muna mota kin ce aiki ne ya shigo da ke wannan gari. Wani aiki kike nema?" "Ai haka ne," ta faɗa tana kai kofi bakinta. Sai da ta ɗan sha sannan ta cire kofin a bakinta ta haɗiye, tana mai roƙon Allah ya sa za ta iya. Ta ce, "Aiki kowane iri ya samu zan yi, amma na fi son irin wanda zan zama shahararriya wadda duniya za ta santa ta ɓangaren tallace-tallace da sauransu. Amma da zan samu harkar fim ita na fi so domin zan fi zama shahararriya. Shi ne na fara neman aiki gidan cin abinci haka, tun da wancan mafarki ne kawai ba zai taɓa yiwuwa ba." Ajiyar zuciya Suhaib ya yi don har a zuciyarsa ya ji sanyin wannan abin da ta ce. Ya ce, "Da gaske kina son aikin tallace-tallace?" "Eh wallahi," ta ce cikin zumuɗi. "Ok, ki yanke a ranki kin samu. Domin yana ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfanin AMG. Yayana shi ne MD a wannan kamfanin, ni kuma ni ne mai matsayi na biyu a cikin kamfanin. Kuma ni ne mafi ƙwarewa a cikin maɗaukan hoton wannan kamfani." Dafa saitin zuciyarta ta yi, ta ce, "Don Allah kai ne Suhaib, kai ƙanin Suha Abdulrazak mai glass ne?" Gyaɗa mata kai kawai ya ce, "Eh, yanzu haka kamfani na neman baƙuwar fuska wadda za ta ja ragamar tallace-tallacen wannan shekarar. Ke dai ki yi addu'a, Allah ya sa da sun ga hotonki su amince da ke ya. Daga nan duk wani bangon mujallar kamfani da hotonki za ta fita kamar na Fa'iza Fashion." "Wow," ta ce, "yanzu ni zan iya zama kamar Fa'iza Fashion? To ai ina da hotuna a jakata, bari na baka sai ka kai musu kawai." Gyaɗa mata kai kawai ya yi, ya ce, "Don Allah ki bari sai gobe, zan ɗauke ki mu je inda ake ɗaukar hotuna na kamfani na ɗauke ki da kamarar kamfani za ta fi nuna wannan ƙayataccen kyan naki. Ta yadda ba za su ce a'a ba wallahi idan suka ganki." "Ok, amma me zan yi yanzu da ba za mu je yau ba?" "Kin manta ko? To yau Lahadi babu aiki, ki bari sai gobe kawai." Ta ce, "Anya ma zan iya bacci a yau, don wallahi ban taɓa kawo gurina zai cika a haka cikin sauƙi ba." "To fa, a'a, kar ki ce haka, ki bari sai kamfani ya ɗauke ki don sai kin cika sharuɗɗan da suke so." Dam, ta ji gabanta ya faɗi. "To wa'inne sharuɗɗa ne?" Ciro wayar sai ya yi ya ce, "To ai ga sharuɗɗan nan kamar haka. Tsayin ki kar ya wuce 55." Ta ce, "To ai 55 shine tsayina." "Ok, amma suna son mace mai ɗan ƙiba ba sosai ba." Nan ta tashi tsaye ta cire hijabinta wanda har ƙasa yake. Ai Suhaib miƙewa tsaye ya yi don ganin ƙirar halittarta. Komai nata a cike yake. Juyawa ta yi don ya ga bayanta. Ai kafin ta gama juyawa, tuni wayar hannunsa ta faɗi a ƙasa. Ya ce, "Wow, wallahi ko maƙiyin Allah ya ganki dole ya so ki." Dukawa ta yi ta ɗauki hijabinta ta saka da alamar jin kunya, da sauri ya duka ƙasa ya ɗauki wayarsa ya duba ya ga bata yi komai ba, ya shiga kiran yayansa. Ba jimawa aka ɗauka, "Ya dai Suhaib?" "Yaya na samo ta, wallahi na samo ta." Suhaib ya ce, "Wace ce? Sau nawa ina faɗa ma idan kai shaye-shayenka ka daina kirana." "Yaya wallahi ba abin da na sha. Na faɗa maka ni zan samo ta. Wallahi na samo ta, yanzu haka muna tare, gobe za mu zo kamfani na mata hotuna. Yaya ka yanke kawai, kuma ka sanar da su an samu, wallahi wannan ta fi Fa'iz komai." "Kai, ba na son shashanci, wace ce ita da za ta kai ta balantana ta fita?" "Wallahi yaya wannan ta fita." Can ya ji Fa'iz na cewa, "Wallahi Suhaib ka rena ni." "Anti, ba zancen raini, wallahi da gaske nake yi." "To yayi kyau, aiki mai kyau, ɗan ƙanina. Gobe ka gabatar muna da hotunanta a kamfani. Zan yi magana akan a shirya muna zama 12 na rana don ganin wadda tafi ni. Idan kuma ba ta yi ba, ka shirya shan duka a gare ni." Dariya yayi ya ce, "Ok, bye bye, sai goben dai kawai." Cikin zumuɗi ya ce, "Ki zauna a nan. Ga makullin wannan gidan, gobe zan dawo insha Allahu." Zai fita ta ce mashi, "Idan ina buƙatar wani abu fa?" Ya ce, "Akwai komai a nan, ba ki da matsala." "Baka gane ba, idan ina buƙatar izinin fita wa zan tambaya?" Dariya ya ce, "To na gane, ga kati na nan, ki kira ni yanzu na ga barki. Fatan hakan ba zai gagara ba." "Ok, na gode sosai, ni ke da godiya wallahi, kyakkyawa ta."
A'a, ni ma ka bari na yi maka godiya, jarumina. Murmushi ya yi tare da yamma hannun shi kiss ya huro mata. Aiko ya ga ta yi murmushi, ta ɗan ya fito iska da hannunta, ta sumbanci hannunta ita ma. Fadawa mota ya yi cikin sauri, ya tada motarsa ya fita. Ko layin bai fita ba wayar shi ta fara ruri alaman kira. Ganin baƙuwar namba ya sa ya mai da hankalin shi kan tuƙi. Don dama haka yake, baya ɗaukar baƙuwar namba. Ganin ta kira sau biyu ba a ɗauka ba, ta tura mashi saƙo. Dilin dilin, alamun shigowar saƙo ya ji. Ya ɗauki wayar yana karanta saƙon kamar haka. Me ke shirin faruwa da ni ne haka? Daga haɗuwa da mutum yanzu har na fara kewarsa. Wane irin mutum ne wannan? Jefa kira ya yi, bugu biyu ta ɗauka. Ajiyar zuciya suka yi a tare. Kowa ya kasa magana sai sauraron numfashin junansu suke yi. Cikin zaƙin murya ya ji ta ce, "Suhaib." Kasa amsawa ya yi sai dai ya ce, "Um." Cikin shagwaba ta ce, "Kai fa kace na kira ka don ka ga namba ta, shine na kira ka ka ƙi ɗauka, me yasa? Ko ba ka son na ji muryar ka? Kana fita na ga duhu ya mamaye gidan nan, na ga gidan ya mun faɗi. Rashin ka ya sa na kamar a kango nake. Don Allah ka dawo, kar ka jima da yawa." Minal shi ma ya faɗa cikin wata murya irin ta 'yan barikin maza. Ta ce, "Ban taɓa jin wannan yanayin a rayuwata ba. Wai na haɗu da mace mun rabu, na ji damuwa ta addabe ni. Nakan ji kamar na tafi na bar ruhina a tare da kiya, gaba ɗaya sukunina ya bar jikina." Suhaib kenan, duka yanayi ɗaya muke ji, amma ina neman wata alfarma. Wace alfarma ce? Ki faɗa, wallahi zan maki ita, komai wahalarta. A'a Suhaib, ba mai wahala ba ce. Kawai dama cewa zan yi, idan da hali ka ɗauko kyamarar kamfani ka dawo ka yi min hotunan yanzu don Allah, ba na son a kwana ba tare da ka tafi da hotunan nan ba. A yau ka taimaka ko don farin ciki na, ko zan samu bacci cikin salama. Ha ha ha, dariya ya sosai har tsarin motar na shirin kwacewa ya ce, "Kai Minal, wallahi kin fi ni zumuɗi." Cikin shagwaba ta ce, "Ni dai ka dawo ka mun, please." Suhaib ya ce, "Na faɗa maki yau ba aiki, kamfani a rufe yake." Minal kukan shagwaba ta fara yi tana bubbuga kafafuwa kamar a gabanta yake. Ta ce, "Ni wallahi a'a, a yau nake so, in ba haka ba wallahi na yi fushi da kaiya." Cikin sigar lallashi ya ce mata, "To na ji, zan zo har da kayan da zaki saka." "A'a, ai akwai kaya a nan," Minal ta faɗa. Suhaib ya ce, "Ba irin wayannan kayan ba, ki bari sai na zo, bye bye. Zan shiga gida na ɗauki makullin kamfanin. Ki kula min da kanki. Okay, miss you my Suhaib. Bye bye." Suhaib bayan kammala cin abincinsu ne ya tambayi Faiz, "Ya daidaya, yau miye na musamman ko na gani a ƙasa ne kamar yadda kika saba? Shayar da ni ruwan mamakin abin da kike yi wani lokacin idan kika man wani abin sai na ga duk wayewata da tunanina ban taɓa hasaso za a iya man irin abin da kike min a rayuwata." Kai Suha, ka daina zuzuta ni haka. Kawai dai abin da zuciyarka ke so ne, ni kuma ina iya ji a tawa zuciyar. Dear, a duk lokacin da muke tare da kai, nakan ji bugun zuciyata tare da bugun zuciyarka. To a nan nake sanin abin da kake so. A rayuwa ba zan taɓa samun irin ka ba. Kai ko mai kama da kai ba zan iya samu ba. Kai ka fidda ni a idon duniya. Kai ka sanarwa duniya wace ce ni. Ina rayuwa a da a matsayin ba kowa ba, kuma wadda ba ta da kowa. Amma yanzu gashi ka zama min komai nawa. Kai ne kaɗai dangina, kai bango ne majinginata. Ina son ka Suha. Kai dai sai ka dawo, Allah ya tsare min kai gabanka da bayanka daga dukkan sharri. Shafa fuskar ta Suha ya yi da tausayi a cikin idanuwan shi kamar wanda zai yin kuka. Ya ce, "Shi yasa nake son idan mun yi aure, ki hayayyafa ki samu dangi ba ni kaɗai ba." Ta ce, "Ni kai kaɗai ma ka ishe ni, amma idan na samu ƙari, gurina su kasance masu kama da kai, don ɗebe man kewarka a duk lokacin da babu ka, don duk ka fita hotonka shine agogona har ka dawo." Dariya ya sosai ya sumbanci kumatunta ya ce, "Sai na dawo, zan yi kewarki sosai, Suhaib." Faka motar shi a harabar gidan, ya nufi part ɗin shi, yana shiga ya game mu don sha ya manta da wata halitta a ɗakinsa. Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Kar ku manta ɗan uwanku Asral ne. Bye bye.